Jam'iyyar APC mai mulki a Kano dai ita ce ta shigar da wannan ƙara gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓukan da aka kammala, inda take ƙalubalantar sahihancin zaɓen da ya tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari Abba Kabir Yusuf, da cewa tana da shakku akan sahihancinsa. A wasu takardu da bayanai masu kundaye guda biyar da lauyoyin jam'iyyar ta APC a nan Kano suka gabatar, na zargin cewa Abba Kabir Yusuf bai cancanta ma ya takarar gwamna a nan Kano ba, bisa abin da suka kira tun lokacin da aka yi zaɓen cikin gida ba ma sunansa ne akan takarda ba. Kazalika jam'iyyar ta APC ta ci gaba da cewa jam'iyyar adawa wadda ta lashe zaɓen gwamnan na Kano wato NNPP, nasarar da take da ta samu ba komai bace illa shirbici, domin kuwa mafi rinjayen ƙuri'un da ya kamata a ce an samu akwai guraren da da dama ba a kammala zaɓen ba. A don haka ne ma a ce wata da zarar an kammala APC ce za ta lashe. Kazalika jam'iyyar ta APC a cikin waɗancan kundaye guda biyar ta ci gaba da cewar jami'in hukumar zaɓen ta INEC da ya ayyana cewa jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen ya yi kuskure, da ya ayyana cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP shine ya lashe zaɓen da ƙuri'u mafi rinjaye, suna da ja akan haka, domin kuwa akwai gurare da daman an soke zaɓukan nasu, wanda kamata ya dai a cewar jam'iyyar ta APC jami'in hukumar zaɓen ya dakata zuwa lokacin da za a kammala, wanda a cewarsa suna da yaƙinin cewa su za su yi nasara. A don haka ne ma jam'iyyar ta APC ke kira ga kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen da ta ayyana zaɓen da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, wato dai tsohuwar al'adar nan da aka gwada ta tun shekarar 2019 ta inconclusive, tare da ayyana cewar ɗan takararsu na jam'iyyar ta APC Nasiru Yusuf Gawuna shine ya lashe zaɓen, wanda a ce wasu shine ya samu ƙuri'u mafi rinjaye. Har ma dai suke sake kira ga kotun cewa da ta ayyana wancan zaɓe da 'yan jam'iyyar ta NNPP ke taɓa lokokon sun lashe a matsayin wanda bai kammala ba, domin kuwa ƙuri'un da aka yi tazara da su ba su kai yawan waɗanda aka soke ba. To sai dai wani al'amari mai kama da kiɗanka na jiyo. Bayanai dai sun nuna cewa wannan ƙara da aka shigar, mutumin da yawa jam'iyyar ta APC takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna ba a ga sunansa a cikin masu ƙorafi a kotun ba, wanda watakila hakan na da alaƙa da matsayin da ya ɗauka na taya wanda ya lashe zaɓen gwamnan Abba Kabir Yusuf murna tun a kwanakin baya. Haka zalika lauyan jam'iyyar ta APC Barista Abdullahi Adamu Fage ya kuma ce wani ƙarin ƙorafi da suke da shi shine wanda aka ayyana ya ci zaɓen a jam'iyyar NNPP sunansa baya cikin jerin rajistar jam'iyyar ta NNPP, kuma jam'iyyar ta NNPP bata gudanar da zaɓen fitar da gwani ba ga masu neman takara kafin zaɓen gwamna ya zo. Lauyan ya ce waɗannan suna cikin dalilan da suka sa muka shigar da ƙara gaban kotun, inda muke ƙalubalantar sahihancin zaɓen. To sai dai abin tambayar shine me jam'iyyar APC take so daga kotu? Barista Abdullahi Fage ya ce muna neman kotu ta ayyana mu a matsayin mu ne muka ci zaɓe halastattu da ƙuri'u masu rinjaye. Idan kuma haka bata samu ba, jam'iyyar APC ta buƙaci a ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, tare da bada umarnin sake zaɓe a tashoshin zaɓe da aka soke. A sake zaɓe a guraren da muke maganar duk an sassoke a dalilin soke zaɓen, wanda inda aka sake shi idan shine za a ayyana waye ya ci zaɓen, wato maganar a ayyana inconclusive a wasu gurare wanda hukumar zaɓe ce da kanta duk ta soke hakan. Jami'in na APC ya ce sun tanadi hujjoji abubuwan da suka faru a lokacin zaɓen. Na farko ma dai wanda ya fito ƙarara gashi kowa ya ji ya gani shine guraren da aka soke zaɓen, wanda kuma bambanci na ƙuri'u tsakanin wanda ya nasara da kuma mai biye masa ya fi yawan ƙuri'un da aka soke. Mashawarcin kan harkokin shari'a na APC Kano ya bayyana. To sai dai ko menene mataki na gaba? Lauyan na APC ya shaida cewa kotu ce za ta fara zaman sauraron wannan ƙara ne bayan kowane ɓangare ya gama shigar da bukatunsa. Ya ce a yanzu dai kotu tana zaman wucin gadi ne domin sauraron masu ƙorafe-ƙorafen da ke neman umarnin samun damar a basu wasu takardu da suka danganci zaɓen. Zama na a fara sauraron shari'a sai kowane ɓangare ya shigar da nasa takardun, in ji Barista Fage. Waɗanda ake ƙarar dai wato Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP, sai kuma hukumar zaɓe ta INEC suna da tsawon mako domin mayar da martani kan ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar ta APC ta shigar a kansu. Abin dai saurare lokaci.